Shi za mu ciro wannan. Shi mun ciro yadi biyu. Shi mun ciro yadi biyu. Za mu yanka ainihin rigar. Yawwa, to wace riga za mu yanka? Rigar da za mu yanka ita ce 8 pieces. Riga 8 pieces. Shi ne muka ciro yadi biyu a jiki. 8 pieces muka ciro. To za mu yanka riga sai 6 pieces ko? To yanzu ga shi mun auno, ko bara mu auno 25, mun auno 25. Za ka cire 25. Shi wannan yadi biyu da muka ciro muka ninka shi haka, idan na babba ne fa, irin manyan matan nan masu jiki, sai ya fi yadi biyu za a ciro, sai an ɗan ƙara ɗan kaɗan, ko inci 3 ne ko 4 ko 5, ya danganta da yanayin girman jiki. Amma yanzu ga shi nan dai mun ciro wannan yadin. Za mu yanka ta da yardar Allah. Nan gidan zip ne. Inci 7. Ɗan yi ƙasa da shi kaɗan. Inci 7, zurfi inci 9. Sai ka ƙara ya zama 13, ƙara inci 4 a nan. Ga shi nan. Da da farko an saka inci 9 ko? To sai ka sauko da shi ya koma, sai ka sa 13. Yayi. Sannan sai ka zo ka sa faɗin yadda kake so, yadda kake so abin ya tashi. Ga inci 2. Inci 2 da rabi. Inci 2 da rabi, inci 2 da rabi. Inci 2 da rabi. Inci 2 da rabi, ga shi nan. Kun lura ga shi nan mun samo inci 2 da rabi. Daga nan mun saka. Ok, ɗazu na ce inci 7 nan, to ta nan ya kamata a auna. Ta nan ya kamata a auna inci 7 ɗin. Za ka auna inci 7 ɗinka.
Sannan sai ka sauko da shi nan, ga tara ka ta fito ko? Sai nan 13 ka ta fito. Inci 4 ya danganta da yanayin faɗin breast cup. To nan dai inci 4 ne gashi nan mun saka. Shi nan sai ka zo nan haka. Ka ja nan. Yawwa, to gashi. To abin da zai faru, sai ka zo nan, ba fa har da na ƙasan ba, iya na saman kawai na breast cup ɗin. Za ka zo ka yanke shi haka, shi ma zuwa nan. In ka yanke shi sai ka matso da shi, sai ka ɗauko wannan sai ka ninka shi haka. Ga ninkin da aka yi. To ina nan ɗin nan da aka yanka, sai ka ɗan shigar da shi haka, sai ka fitar da shi. Yawwa, sai ka buɗe shi. Yayin da aka buɗe shi haka, sai a zo a yanke nan. Yawwa, kun ga wannan kenan. Wannan shine bayan rigar. Sai ka ɗauke shi ka ɗan maka shi a gefe. Hutun rabin minti kenan. Sai ka zo nan, sai ka ɗaura haka. Za ka duba haka, za ka ja shi haka. Sannan sai ka zo ka auna yadda kake so faɗin abin ya kasance. To mu yanzu ga shi yadda zai tashi, za mu sa 9, so za mu ƙara incin da za mu space. Ga shi nan mun ƙara inci 2.5. Na gaya muku nan za ku zo ku ɗan saka ko inci 1 haka, ko dai yadda abin da ya samu, ko dai ana so a ɗan ƙara wani abu ne wanda zai baka damar kai haka. To sai rawar waist, shi ma za ka zo ka auna shi haka. Nan za mu sa 15, shi ne ya zama 7.5, 3.5. Sa inci 1, 2.5, mun ƙara inci 2.5. Sai ka zo kawai ka ja shi. Nan bacin ka zo ka ja haka, za ka ja shi haka, nan ma ka ja shi haka, sai ka ja wannan. Wannan na gurin tsagar nan ne abin ne. To sai ka zo kawai ka yi haka. In ka yi haka kawai sai ka ja wannan a nan. Yau Shikenan, sai ka yi haka. Sai ka juyo da shi ya fuskance ka wajen fitar da breast cup ɗin kenan. Mukan ce kar ka bari ya wuce inci 1.5. Za ka iya sa wa haka saboda ya baka sauƙi yadda za ka tafiyar da al'amuranka. Gashi, sai ka zo ka ɗauki almakashinka. Sai ku ɗan yi haƙuri, muryar ta ce ta ɗan dishe. To kun gani dai, gashi. Sai ka zo ka ɗan juya shi haka da zai baka yadda zai ma daɗin yankewa kenan. Kuma haka za ka yanke ta can ɓarin. To sai ka zo ka zura shi haka ɗan wanda tsagar ka yi. Yawwa, to shi amfanin wannan abun gashi. To muna so idan muka haɗe kayan namu na tsayin ne, za ta tashi 20, 22, 23 kai. To yanzu abin da yake da akwai, zan ɗan sha nan ne saboda in muka yi wannan ɗinsa za ta janye rigar. To yanzu kawai shan nan za mu fitar. Kawai ɗan kwantar da almakashin ka za ka yi. To wannan gaban dama an yanka guda biyu iri ɗaya, sai ka zo ka zaro wannan guda biyu, sai ka ajiye shi haka na gaban kenan. Wannan kuma sai ka yanke shi haka. Shikenan, insha Allahu ka yanka riga 8 pieces, ƙarama amma 8 pieces. Gashi nan. Yawwa, to yacce ake haɗe wannan shi ma da kansa. To bacin ka gama yanka landing ɗinka ko makamancin wani abu, za ka zo ka liƙa strip kalar ka nan da komai nan ma haka. Sannan sai ka zo ka take nan, ka take shi har ƙasa. Bacin ka take shi, in ka juya shi zai baka sauran dai abubuwa dai gashi nan. To za ka zo ka haɗe shi kamar yacce ake haɗewar dai. Alal misali yanzu kamar wannan ɗin. Za ka zo ka haɗe shi kamar yadda ake haɗa wancan ne yadda muka nuna. Za ka haɗe shi haka, nan ma za ka haɗe shi haka, za ka haɗe shi haka bacin ka fitar da wayar ka sa nan. Sannan za ka zo ka shi ma landing ɗinka ka juya shi, ka zo ka take, ka kifo shi, ka yi wannan ɗinka. Shi ne yadda ake haɗe shi. Allah ba mu ikon fahimta.